Wata sabuwa, Bello Turji, shugaban 'yan bindiga na ƙasar Nijar da Najeriya baki ɗaya, ya aikawa da gwamnatin Tinubu zazzafan bidiyo inda ya barazanar hallaka shugaban ƙasar na Najeriya ɗin Bola Ahmed Tinubu, inda ya gargaɗi sojojin Najeriya akan zai kashe Tinubu kamar dai yadda a yanzu. Ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Ma masu kallo da masu sauraro fa, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka ƙawurtaccen ɗan bindiga Bello Turji Kacalla, wannan shine karo na farko da ya saki zazzafan bidiyo a daren yau, inda ya yi barazanar hallaka Bola Ahmed Tinubu tare da wasu daga cikin yaransa. Haka zalika kuma Bello Turji ɗin bai tsaya a ta daga iya nan ba, sai da ya yi gargaɗi a kan cewa sai ya kawo farmaki ko kuma ya juyin mulki ko kuma ya sa sojoji su juyin mulki, inda a cikin takardar da yake karantawa ya faɗo zaɓuna guda biyar. Zaɓi na farko dai daga cikin abubuwan da yake karantawa shine ya zama dole a yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki ko kuma sojoji su mai juyin mulki. Na uku, ko kuma shi da yaransa su maye mulki su hau kan gwamnatin shi, ma'ana su mulki Najeriya. Na biyar ɗin kuma shine ko a zabga gagarumin yaƙi, ƙarshe dai ya kashe Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Wayannan su ne zaɓunan da ƙawurtaccen ɗan bindigar Bello Turji Kacalla ya faɗa. Kuma masu kallo da masu sauraro, mu dai a nan babu abin da za mu ce sai dai mu addu'ar Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasar tamu, ya kuma zaɓa mana mafi alkhairi. Amin summa amin. To masu kallo da masu sauraro, wannan kenan. Kuma duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi a yanzu. Kar dai ku manta, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko fa, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kannywood Update.